Wannan ta ce ranar da ta fara yin jinin al'ada, washe gari sai mijinta ya ce ya sake ta. Yau ta fara, washe gari mijin tana cikin jini da ya sake ta. To shin za ta yi lissafin wannan jinin daga cikin jina ne uku da za ta yi ne na idda, ko dai ba haka ba? So na farko dai kuskure ne mutum ya sake matarsa tana al'ada, kamar yadda Abdullahi dan Umar ya sake matarsa tana al'ada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu labari ta hanyar babansa Umar, ya kai ƙararsa, ya ce ga wannan yaron ya je ya sake matarsa tana al'ada. Manzon Allah ya ce da shi murhu falyuraji'ha, ka umarce shi ya mayar da ita. In an sake mata tana al'ada, annabi ya ce a mayar da ita, sai in ta yi tsarki sai a sake ta. Ta yi tsarkin da ba a kusance ta ba sai a sake ta. An tabbatar mahaifarta a tsarkake take kenan. To yanzu wannan ya riga ya yi, ba mu san inda za mu samo shi ballanta mu ce ya dawo da ita. Yaya za ta yi? Kuma ita tambayanta tana magana ne akan adadin jinin al'adar da za ta yi, tunda yanzu ba tana magana ne akan komai ba. Da mijinki ya ji wannan fatawar da ya kamata ya dawo da ke, in kin yi tsarki sai ya sake ki. To amma kaddara bai ji ba, yanzu dai kina matsayin sakakkiya. Za ki lissafa, dama annabi jini uku ya ce ai, jini ɗaya, jini biyu, jini uku. To tunda kina cikin jinin sai ki lissafa kwanakinsa, in ya ƙare kin yi tsarki ɗaya kenan, sai ki ƙara wani jinin, ya tafi jini biyu, tsarki biyu, sai ki ƙara wani jinin, jini uku, tsarki, bayan ya kin yi tsarki kin yi idda kenan. Allah ya takaita. In alheri ne ki ci gaba da zama da shi, Allah ya sa ya dawo da ke. In ba alheri ba ne, Allah ya canja miki wanda ya fi shi. Shi yasa in Allah ya so da cikin taimakon Allah akwai tsare-tsare da muke so mu fito da shi na yin tsari akan aure, short course na tsari akan ma'aurata da certificate da za a bayar. Duk wanda zai yi aure musulmi ya zo a je a yi masa wani course akan wata jaka ce da ya shafi aure da rikicin aure da saki da al'ada da waye da sauransu. Ita ma matar haka, a yi musu wannan course ɗin zai taimaka musu ƙwarai da gaske. Saboda ana zuwa a je a yi aure ba a karanta auren ba, kuma a yi ta kuskure a ciki, kuma ba a iya gyarawa. Wani abun haka kawai yake tafiya.